النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم.
Bismillahi walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwana da muke tarayya da ku cikin dogon lokaci ta wannan kafa mai albarka, gidan tibin Alwisal ɓangaren Hausa, ina mana fatan Allah mana jagoranci ya zuwa ga abin da yake so kuma yarda da shi. Lallai ni Abubakar Hamza na kasance kuma ina kasancewa da ku cikin jerin darussa kan falalan uwayen muminai matan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, ta yadda a gabatarwan jerin darussan nan mun yi bayanin su ɗaya bayan ɗaya: wace ce Khadija, wace ce Sauda, wace ce Aisha, wace ce Hafsa, wace ce Zainab bintu Khuzaima, wace ce Zainab bintu Jahash, wace ce Ummu Salama. Haka muka ɗauke su ɗaya bayan ɗaya, muka yi bayanin wane ne su ta hanyar ambaton nasabar su, sunansu, nasabarsu, laƙabinsu in suna da shi, alkunyansu, da kuma irin gudumawa da suka bayar wa musulunci, da yadda aurensu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance har ya zuwa ga rasuwansu. Wannan duk ya gabata a cikin abubuwan da muka yi lokacin da muke cikin gabatarwa wa wannan darasi ko jerin darussa, silsila na darussa masu albarka, wadda a fasali na farko kuma mun yi bayanin guda takwas, falala guda takwas da matan Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi tarayya a cikinsu. Falala guda takwas da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi tarayya a cikinsu, wata bata keɓanta da wani abu daga ciki akan ‘yar uwarta ba. A yau kuma a fasali na biyu na jerin darussanmu za mu ɗauki mata guda bakwai ne daga cikin 11 nan, mu ambaci wasu keɓantattun falalan da Allah ya fifita su da su akan sauran matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma sauran mata gaba ɗaya. Don haka za mu fara da ta farkonsu, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ta ɗauki dogon lokaci tare da shi, wanda suka yi aure tun kafin ya zama annabi, ta yi shekara 10 wani abu da shi kafin ma ya zama annabi. Bayan ya zama annabi ta yi shekara 10 da shi ita ɗaya, wadda ta samu shekara kusan 25 tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya kawo rasuwanta, wato uwar muminai Khadija bintu Khuwailid radiyallahu anha. Za mu ambaci wasu ne daga cikin falalanta da kuma abubuwan da Allah ya keɓance ta da su ga sauran matan Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma uwayen muminai. Zan taƙaita kan ambaton abu guda shida ko bakwai cikin abubuwan da Allah ya keɓance Khadijan ko kuma ya bata su na falala. Zan taƙaita kan ambaton abu biyar, abu shida ko bakwai daga cikin falalan Khadija, Allah ya ƙara mata yarda. Kuma idan akwai hadisi, lafazin hadisi, shi zan karanta shi da Larabci, sa'an nan kuma na ba da fassararsa. Hadisi da zai zo cikin waɗannan falalan da zan ambata, shi zan karanta shi da Larabci, sa'an nan kuma na ba da fassaransa. Falalan uwar muminai gaba ɗaya, Ummul Mu'minin Khadija, Allah ƙara mata yarda. Na farko, kasancewarta ita ce farkon wanda ya imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya fara imani da shi a ɗan ɗungurugum gaba ɗaya cikin maza da mata mace ce, matarsa. Lokacin da wahayi ya sauka masa, ya dawo gida a tsorace, a lokacin ta kwantar masa da rai, ta nitsar da shi, ta nuna cewa lallai kai ba a zaton cewa Allah zai tozartar da kai, abin da ya faru da kai ɗin alkhairi ne ba sharri ba, kai ne kake yin kaza, kai ne kake yin kaza, kai ne in mutane suna cikin hali na yau da wahalan rayuwa kake ƙoƙarin fitar da mutum daga irin wannan, ka taimaka masa. Kai ne kake girmama baƙonka, ka masa wato 100 na arziki ba 12 ko 10 na arziki ba. Kai ne makwabcinka yake rabauta da maƙwabtaka da kai, kai ne, kai ne, kai ne. Don haka lallai Allah ba zai tozarta ka ba. Da ƙarshe ta ɗauke shi suka je wajen baffanta wanda ake kiransa Waraqatu ibn Naufal. Shi wannan bawan Allah a jahiliya ya kasance yana bin addinin Nasara. To dai yake cewa lallai ga alama abin da ya zo maka shine abin da ya saba zuwa wa Annabi Musa. Annabi Musa wato mala'ika ne kenan, annamusul akbar. To dai bayan ta ji abin da ta ji, sai ta yi imani da duk abin da ya sauka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na wahayi, tun daga iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, ayoyi guda 5 na farko, da duk abin da ya sauka daga baya na wahayi a rayuwanta, ta yi imani da shi, ta gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka ingantaccen magana, Khadija radiyallahu anha ita ce matar da ta fara, ita ce wacce ta fara imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai maganan wadda ya fara imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine Abubakar. Akwai maganan wadda ya fara imani da shi shine Ali. Akwai maganan wadda ya fara imani da shi shine maulansa Zaid ibn Haritha. To amma dai gaba ɗaya a cikinsu ɗin, in aka tambayi cewa wane ne kuma ya riga su gaba ɗaya, ita ce Khadija. Shi yasa wasu malamai suna amsa wannan tambayin, an ce wane ne farkon wanda ya imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai su cikin mata Khadija, cikin maza manya masu hankali Abubakar, cikin yara a wancan lokacin Ali, cikin kuma bayi da aka yanta su wato Zaidu dan Haritha maula Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. To amma dai kamar yadda na faɗa, a cikin nasu kuma in an tambayi cewa waye ya fara imani da shi, amsa itlaqan kamar yadda malamai suka tabbatar shine ita ce Khadijatu bintu Khuwailid radiyallahu anha wa ardaha. Maluman da suka tabbatar da wannan cikin magabatansu da na ƙarshensu, an samu tabi'ai da dama suna faɗan irin wannan. Haka kuma wadda suka zo bayansu su ma suna faɗan irin wannan, suna ce Khadija ita ce wadda ta fara imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Shi yasa Ibn Ishaq da Zuhri da Qatada da Musa ibn Uqba da Ibn Ishaq da Waqidi da Sa'id bin Yahya, duk waɗannan a littattafansu na tarihi sun tabbatar da cewa awwalu man amana billahi wa rasulihi Khadija, ita ce farkon wadda ta yi imani da Allah da manzansa, wa Abubakar wa Ali radiyallahu anhu, da Abubakar da Umar da Aliyu, da Abubakar da Aliyu, wato Khadija da Abubakar da Aliyu, waɗannan su ne farkon da suka yi imani, sai kuma suka fara ambatan wato Khadija ɗin a farko. Shi yasa Shamsuddin Zahabi a cikin Siyaru A'lamin Nubala da ya zo yake cewa fa awwalu man amana bihi Khadija radiyallahu anha, farkon wanda ya imani da shi ita ce Khadija. Haka kuma Ibn al-Asir cikin Usudul Ghaba shi ma ya tabbatar da cewa Khadijatu awwalu khalqillahi aslam, duk cikin halittan Allah ita ce farkon wadda ya musulunta bi ijma'il muslimin, kuma duk musulmai sun yi ijma'i kan haka ba saɓani. Kaga abin da malamai suke tabbatarwa. Haka kuma Ibn al-Qayyim shi ma yana cewa wa min khawasiha, yana daga cikin abin da wato Khadija take banta da shi, annaha awwalu man amanat billahi wa rasulihi sallallahu alaihi wa sallam min hadhihi al-umma, cikin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wadda ya fara imani da shi ita ce Khadija. Wannan kuma falala ne da Allah ya keɓance ta da shi, ya zama farkon wanda ya fara imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam matarsa ce mace Khadija. Falala na biyu daga cikin falalan wannan baiwar Allah shine Lallai Annabi sallallahu alaihi wasallam bai auri wata mace ya haɗa ta da Khadija ba a rayuwar Khadija. Ya zauna da ita shekara kusan 25 da ya yi da ita ita kaɗai. Da ita ita kaɗai. Malamai suna ambatan wannan a matsayin falalanta saboda ta gamsar da shi, ta wadatar da shi, bai ma buƙaci ƙarin aure ba sai bayan tafiyanta. Shi yasa Aisha radiyallahu anha da kanta tana cewa lam yatazawwaj an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ala Khadijata hatta matat. Lam yatazawwaj an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ala Khadijata hatta matat. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai auri wata mata ya haɗa ta da Khadija ba har sai da Khadija ta rasu. Sai da Khadija ta rasu kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri wata mace. Shekara 38 da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi da mata, to Khadija ta tafi da kusan 25 a ciki. Kaga abin da zai rage shine kamar shekara 13 kenan yayi da sauran matan, yayin da ita ɗaya kuma yayi shekara 25 da ita, radiyallahu anha wa ardaha. Aisha tana cewa lam yatazawwaj an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ala Khadija hatta matat. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari da ya ɗauko wannan asar ɗin wadda Muslim ya ruwaito shi, Zuhuri ya ruwaito daga Urwa, Urwa ya ruwaito daga Aisha cewa Aisha ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai auri wata akan Khadija ba har sai da ta rasu, sa'annan kafin ya auri wata, sa'annan ya ƙara wata, ya zama kenan ya fara haɗa biyu, haɗa uku da sauransu. Abin da yake cewa hadha mimma la ikhtilafa fihi bayna ahli al-ilmi bil akhbar. Babu saɓani, an yi ijma'i tsakanin duk malamin da ya san ilmul akhbar, ilmul ahadith wal athar, ba su yi saɓanin cewa Annabi sallallahu ya zauna da Khadija ita ɗaya shekara kusan 25 ɗin ba. Dan matar da ya fara aura bayan Khadija ita ce ko Sauda ko Aisha, ɗayan biyu. To Sauda ya tare ɗakin ta bayan rasuwan Khadija. Aisha radiyallahu anha ya fara zuwa ɗakinta ya tare da ita bayan komawansa Madina a watan Shawwal, kamar yadda ya gabata a darasinmu na baya. Don haka dai duk wadda suka san ilmul akhbar, al ahadith wal athar wasiratun nabi sallallahu alaihi wasallam sun yi ijma'i cewa Khadija ta zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rayuwarta. Shi yasa Ibn Abdul Barr shi abin da yake cewa da yazo tarjamanta, yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lam yatazawwaj fil jahiliyyati ghayra Khadija. Kafin Allah ya turo shi a matsayin manzo bai auri wata ba in banda Khadija, dan ya aure ta kafin ya zama manzo. Wala tazawwaja alaiha ahadan min nisa'ihi hatta matat. Duk sauran matansa kuma bai hada ta da Khadija ba, ita ɗaya ya zauna da ita. Walam talid lahu almahari ghairuha. Wannan kuma zai zo a gaba cewa ba wadda ta haifa masa yara in banda Khadija din, sai kuma Mariya, wadda ita kuma ana sanya ta ne cikin wato bayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanta su kuma ya ci gaba da zama da su. Na haka ita tana cikin sarari Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ba cikin matansa ba. Sadaka ake kiran irin wannan da Hausa. Waɗanda ya yi falla na biyu kenan bayan kasancewar Khadija ita ce farkon wanda ta yi imani da shi cikin dukkan halittun Allah. To kuma ita ce matar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna da ita bai haɗa ta da wata ba. Ta yi shekara kusan 25 daga cikin shekaru 38 da ya yana zaune da mata, sauran matan kuma suka raba ko suka zauna da shi cikin abin da ya saurar na shekara kusan 13 kenan. Ibn Hajar yake cewa a cikin waɗannan shekaru 25 da ta yi, wa ma'atulil mudda, duk da tsayin wannan lokaci shekara 25 tare da shi, shi ɗaya, shi da ita, ita da shi, fasana qalbaha fiha min al-ghairati, Allah sai ya kare zuciyanta, ba a shigo mata da wata abokiyar zamanta, ‘yar uwarta, ɗaya daga cikin uwayen muminai, balle wani lokaci wani abu na kishin mata ya zama wani abu na kishi ya taso mata ko ya taso abokiyar zaman nata, wadda daga ƙarshe in aka ɗan samu rashin fahimta tsakanin matan guda biyu, ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɓaci, wadda in kuma ransa ya ɓaci, ran Allah subhanahu wata'ala Ubangijinsa, ransa zai iya ɓaci, ya yi fushi da wanda ya fusata ma'aikinsa. Don haka fasana qalbaha fiha min al-ghayrati wa min nakadi ad-dara'ir alladhi rubbama hasala lahu huwa minhu ma yushawwishu alayhi bidhalik. Sai ya zama bai ji daɗin sa ba, wanda kuma kamar yadda na ambata, Ubangiji in abin yayi girma zai iya ma fushi da abin da ya faru din. To Allah sai abin din zuciyarta ya zama bata samu wannan ba. Shi yasa yake cewa wahiya fadilatun lam yusharikha fiha ghayruha. Don haka wannan fadila din tana cikin babin khasa'is, tana cikin babin khasa'is, domin akwai falalan da kai kake banta da shi, banda cewa kana da falalan to kuma wani ka bai samu wannan ba. Kamar yadda na sha ambata, na sha kuma buga misali a cikin dai wato falalan matan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, kamar yadda kasancewanta farkon wadda ta yi imani da shi, shi ma khususiyanta ne. A ita ɗaya Allah ba da wannan, bai ba wani ba. Ta riga Abubakar, ta riga Ali, ta riga mawali, ita ce farkon wanda ya imani da shi, ba wani wanda ya tare da ita cikin kasancewan sa farkon wanda ya imani da ma'aikin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Yana daga cikin falalan wannan baiwar Allah, uwar muminai Khadija, Allah ya ƙara yarda da ita da kuma yarda da ita a cikin zukatan bayinsa muminai. Lallai dukkan 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, auladuhu sallallahu alaihi wasallam, kulluhum minha illa ma kana min Ibrahim radiyallahu anhu, fa innahu min suriyatihi Mariya radiyallahu anha. Shi Ibrahim ba Khadija ta haife shi ba, amma sauran 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun daga Qasim ɗansu na farko, shi yasa ake alkunya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Abul Qasim, tun daga shi har Zainab ‘yar uwarsa, wadda ita ce ta biyu wajen girma cikin 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka kuma Abdullah, wanda ake masa laƙabi da Tahir ko At-Tayyib, shi kuma ya rasu tun yana ƙarami, da kuma Ruqayya da Ummu Kulthum da Fatima radiyallahu anhum ajma'in, Allah ya ƙara yarda da su gaba ɗaya. Duka waɗannan 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun zo ne ta wajen wannan matar Khadija. Allah bai azurta shi da 'ya'ya daga sauran mata 10 da muka ambata ba, muka kuma musu tarjama da bayanin wane ne su, tun daga Mariya, Aisha, Hafsa, Zainab bintu Khuzaima, wadda ita kan mun sha ambatawa ba cewa wata 2 ko 3 ta yi da shi, Ummu Salama, Maimuna, Juwairiya, Zainab bintu Jahash, Safiya, dukkansu guda 10 nan Allah bai azurta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ɗa da wata daga cikinsu ba. Dukkan 'ya'yansa sun kasance ne daga Khadija, sai ɗansa na ƙarshe da ya samu Ibrahim, wadda shi ne guda ɗaya da aka haife shi a Madina kenan, saboda Khadija ta rasu a Makka, don haka duk 'ya'yanta ta haife su a Makka. Ɗa guda ɗaya da ya samu na ƙarshe a Madina shine Ibrahim, shi kuma ba daga cikin mata 10 nan bane, daga cikin mata guda biyu da aka turo masa daga Masar a matsayin kyauta. An turo su bayi ne haka, sarkin Masar ya turo masa su, ya ɗauki ɗaya ya riƙe ta a matsayin baiwarsa, ɗayan kuma ya bada ita wa Hassan ɗan Thabit radiyallahu anhu, mawaƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai kare musulunci da kuma wato sukan duk wanda ya soki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki ɗayar ya bashi ya riƙe ita kuma Mariya Allah ya azurta shi ɗansu Ibrahim, wadda shi ma bai kai shekara 2 a duniya ba Allah ya mayar da shi zuwa gare shi. Shi ne ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ai yana da mai shayarwa da Allah ya tanada masa wadda zai ƙarisa shayarwansa a can gidan aljanna. To dai duka 'ya'yansa sun kasance daga Khadija, Allah ya ƙara yarda da ita. Saboda akwai hadisi da ya tabbatar da wannan ma'anan, na ce ɗabi'a ko al'adan da za mu bi shine za mu ja hadisin da larabci mu fassara shi da Hausa. Aisha ce ta ruwaito hadisin kuma yana nan cikin Sahihul Bukhari. Tana cewa ma ghirtu ala ahadin min nisa'in nabiyyi sallallahu alaihi wasallam ma ghirtu ala Khadija wa ma ra'aytuha ولكن كان النبي صلى الله عليه وسلم يكثر ذكرها، وربما ذبح الشاة ثم يقطعها أعضاء ثم يبعثها في صدائق خديجة، فربما قلت له كأنه لم يكن في الدنيا امرأة إلا خديجة، فيقول إنها كانت وكانت وكان لي منها ولد. Mahallu shahid a hadisin shine ƙarshen hadisi ɗin. Aisha radiyallahu anha take cewa ban yi kishi da wata daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda na yi kishi da Khadija ba. Ban yi kishi da wata daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda na yi kishi da Khadija ba. Kaga sai ka tambaya cewa, ah, to Aisha, kin zauna da Khadija ne a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har kika yi kishi da ita fiye da yadda kike kishi da wadda kike zaune da su ake raba muku kwana, yau yana ɗakin ki, gobe yana ɗakin su? Sai ta faɗa da kanta cewa wa ma ra'aituha, ban kwaganta ba, ban taɓa ganin Khadija ba, don ta rasu ina ƙarama, ta rasu ina ƙarama, ina yarinya sosai. Me yasa to kika yi kishi da ita alhalin ba kuma zauna gida ɗaya ba, ba a raba kwana ta ɗauki wani kika ɗauki wani ba? Take cewa kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yukthiru dhikraha, yana yawan ambatonta, yana zama zai ce Khadija, Khadija, yana yawan ambatonta. Kamar yadda kuma na ambata dangane da son uwayen muminai, na ce ƙara cika son annabi ne sallallahu alaihi wasallam, domin dalili na kana son masoyinka shine ka so abin da yake so, ka so abin da yake so. To kaga dai abin da masu hankali ma suka tabbatar na cewa yana daga cikin manya-manyan alaman soyayya shine yawan ambaton masoyi, yawan ambaton masoyi. Ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har bayan rasuwan Khadija ya kasance yukthiru dhikraha wafa'an laha kenan, irin abubuwan ta masa a shekaru 25 da suka zauna, da ranta da dukiyanta da yadda ta ba da kariya da sauransu, su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake tunawa. Yukthiru dhikraha wa rubbama dhabaha sha, wani lokaci ma annabi sallallahu alaihi wasallam yakan ɗauki rago ko taure, dabba haka ya yanka, thumma yuqatti'uha a'da'an, sai ya gunduwa gunduwa ya yanka nama din, sai ya tura, thumma yab'athuha fi sada'iqi Khadija. Akwai aminanta da suka zauna tare zama na mutunci a wancan lokacin, su suna da rai, sai ya yanka dabba sai ya tuttura musu, gashi daga mijin Khadija, wato abokiyarku. Wannan kuma duk wafa'i ne. Kaga a nan akwai darussa da ma'aurata ya kamata sashi su yi wa sashi, ko ta ɓangaren mijin ko kuma ta ɓangaren mace. Me zai sa har bayan rasuwanta da shekaru yana tare da mata ya yi irin wannan, in ba daɗin zama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi da Khadija ba? Kaga kenan mata su ji tsoron Allah, su yi da daɗin zama da mazajensu, ko da Allah ya hukunta su suka fara tafiya, sai ga Allah ya bar musu ambato mai kyau a bayansu. Yayin da ta gefe guda su ma maza ana musu wa'azi da su ji tsoron Allah, su kyautata wa matansu a lokacin da suke tare da su, haka kuma ko da bayan tafiyansu su rinka tunawa da abubuwan alkhairinsu, suna kuma yafe musu kan abubuwan da suka yi na kurakurai. Aisha radiyallahu anha in ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yanka dabba, ya yanka ya tura wa mutane, har ta kasance takan ce masa, a'a, kakan yi haka kamar babu wata mace a duniya sai Khadija, ga fa mata Allah baka bayan ta guda 10, ka allam yakun fi dunya imra'atun illa Khadija. Sai ta faɗi wannan, fa yaqulu, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innaha kanat wa kanat, Khadija fa ta kasance kaza, ta kasance kaza, sai ya kirgo mata abubuwan da Khadija ta kasance a kansu a wancan lokacin. Allah ƙara yarda da ita. Wa kana li minha waladun, kuma ‘'ya'yana sun kasance daga ita. Uwar ‘'ya'yana ina tuna ta, ina kuma wafa'i kan haƙƙinta. Shi yasa Ibn Abdul Barr ya ce malamai sun yi ijma'i cewa dukkan ‘'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam guda huɗu matan nan Khadija ne ta haife su. ‘Ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam guda huɗu mata duk Khadija ne ta haife su, da kuma guda biyun nan, wato Qasim kenan da, amma dai ya hakaito ijma'in kan waɗannan mata guda huɗu, ‘ya'yansa mata guda huɗu.
Sai yau kuma ga wasu suna cewa matar da Usman ya aura, Ummu Kulthum da Ruqayya, wai ba 'ya'yan Khadija ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga wani gida Khadija ta zo da su. Don daga ƙarshe su ce Usman bai samu falalan auren 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda Aliyu dan Abi Talib radiyallahu anhuma ya samu ba. Kaga wannan duk son zuciya ne. Malamai sun yi ijma'i, al-ijma' ala annaha radiyallahu anha waladat lahu arba'a banat, su ne Zainab, Ummu Kulthum, Ruqayya, Fatima. Allah ƙara yarda a gare su. Kuma dukansu sun riski musulunci kuma sun shiga sun yi hijira zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sa'annan kuma cikin 'ya'yan nasa, kamar yadda na ambata, akwai Alqasim wadda shine babban ɗansa kuma da shi ake masa alkunya. Sa'annan sai kuma Abdullah, shi kuma an haife shi ne ma bayan manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai dai kuma ya rasu yana ƙarami. Kaga cikin wannan mun kuma yi bayanin su wane ne 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. A nan darasin nan zai ƙare, sai mun haɗu da ku 'yan uwana cikin wani darasi. Wassalamu alaikum.
النبي أولى